أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله zan ci gaba da karanta littafin Al'usul Thalatha na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Wannan shine karatu na biyu a cikin wannan littafi. Za mu ci gaba insha Allahu. Mallam ya ce, i'lam, ka sani, rahimakallahu, Allah ya maka rahama, annahu, lallai, yajibu ala kulli muslimin, yana wajaba ga dukkanin musulmi, wa muslimatin, kuma dukkanin musulma, ta'allumu hadhihi thalath masail, su san waɗannan abubuwan guda uku. Ga kuma wasu abubuwa guda uku masu muhimmanci wanda yake zama wajibi ga dukkanin musulmi namiji da mace su sani. Wal amalu bihinna, sannan kuma su yi aiki da su. Bancin jiya mallam ya gaya mana abubuwa guda huɗu masu muhimmanci, to yanzu kuma ga wasu abubuwa guda uku kafin mu shiga littafin asalin Usulul Thalatha. Na'am, al'ula, na farko cikin abubuwa guda uku wanda suke zama wajibi ga dukkanin musulmi ya sani da kuma musulma, annallaha, lalle shi Allah, khalaqana, shine wanda ya halicce mu, ya halicci kowa da kowa, wa razaqana, sannan shine wanda ya azurta mu, shine wanda ke azurtawa, shine wanda ke talwatawa. Walam yutrakna hamalan, Allah bai ban mu kara zube ba. Ma'ana da Allah ya halicce mu ya kawo mu cikin duniya, Allah bai bar kowa ya yi abin da yake so ba. Shine walam yatrukna hamalan, Allah bai bar mu kara zube ba. Bal, bari, arsala ilaina rasulan, Allah ya turo mana da manzo. Faman ata'ahu, duk wanda ya manzon nan da'a, dakhala aljannata, ya shiga aljanna, ya ma shiga aljanna. Shi yasa mallam kawo shi da fi'ili madi, ya shiga aljanna. Wa man asahu, duk wanda kuma ya saba ma wannan manzon, dakhala nara, ya shiga wuta, ya shiga, ya ma riga ya shiga wuta. Duk wanda ya saba ma annabi to ya shiga wuta. والدليل قوله تعالى, dalili kuwa Allah yana cewa, inna arsalna ilaikum rasulan, lalle mun turo muku da manzo, shahidan alaikum, dan yayi shaida a gare ku, kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda muka turo wa da fir'auna manzo. Fa asa fir'aunu rasula, sai fir'auna ya saba ma wannan manzon wancan na farko. Nan ɗalibai a kula, idan an ka ce fa asa fir'auna rasula, sai fir'auna ya saba ma manzo, manzon da an ka tura masa daban, manzon da kuma ya saba ma daban. Dole sai an kula wani nunu ɗin nan. Fa asa fir'aunur rasula, nur rasula, sai fir'auna ya saba ma wannan manzon na farko. Fa akhaznahu, sai muka riƙe shi, akhzan wabila, riƙo mai tsanani. Athaniya, na biyu, anna Allah, lalle shi Allah, la yarda, bai yarda, an yi shirka ma'ahu, a yi masa shirka da wani ba, fi ibadatihi, a cikin ibadarsa, ahadun, da wani. La malikun, Allah bai da wani mala'iki, muƙarrabin, makusanci, ma'ana babu wani mala'iki wanda girmansa ya kai ga sai an roƙi wannan mala'ika kafin a roƙi Allah. A'a, Allah bai da wannan. Shine la malikun, Allah bai da wani mala'iki makusanci wanda bai da an gane kamar an zo ƙarshe. A'a, Allah bai da wannan. La malikun, babu wani mala'iki, muqarrabun, makusanci, wala nabi, sannan babu wani annabi wanda in ka bauta masa kamar ka bauta ma Allah na, babu wani annabi. Shine wala nabiyin, babu wani annabi, mursalan, ko manzo, babu wani manzon da in ka bauta mai kamar ka bauta ma Allah, kamar ka bauta ma Allah, babu wannan manzon. والدليل قوله تعالى, dalili kuwa Allah yana cewa, wa annal masajida lillah, lallai masallatayya na Allah na, fala tad'u ahadan, kada a kira wani a cikin su, ma Allah, tare da Allah, ko kuma Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan. Duk wuraren sujuda, duk gaban sujuda na Allah na, kada a yi wa kowa sujuda sai shi Allah. Ko kuma duk duniya na Allah na, kar a bauta wa kowa a cikin sai Allah. Duk an samu wa'annan fasarorin daga bakin malamai. Athalithatu, na uku, anna man ata ar-rasula, lalle duk wanda ya manzo da'a, wa haddallah, sannan ya kaɗaita Allah da bauta, la yajuzu lahu, bai halatta gare shi, muwalatu, yayi soyayya, man haddallaha, ga wanda ya ƙi Allah, wa rasulahu, kuma ya ƙi manzon Allah, walau kana aqrabul qarib, ko da ya kasance makusanci kusanci. Komi kusancin ka da mutum, idan ya ƙi Allah ya ƙi manzon Allah, dole kai ma ka ƙi shi, dole kuma ka nisance shi, kuma bai halatta kai soyayya da shi. Wa dalili qawluhu ta'ala, dalili kuwa Allah yana cewa: la tajidu qauman, ba za ka samu wasu mutane ba, yu'minuna billahi, suna imani da Allah, wal yawmil akhir, sannan suna imani da ranar lahira, yuwaduna man haddallaha, sannan kuma suna son wanda ya ƙi Allah, wa rasulahu, sannan ya ƙi manzon Allah, walau kanu aba'ahum, ko da sun kasance uwayensu na, aw abna'ahum, ko kuma ƴaƴayensu, aw ikhwanahum, ko kuma ƴan uwansu, aw ashiratahum, ko kuma danginsu. Ula'ika kataba fi qulubihimul iman, waɗannan Allah ya rubuta imani a cikin zukatansu. Wa ayyadahum bi ruhin min, sannan Allah zai ƙarfafe su daga wurinsa. Saboda kalma ta ar-ruhu nan tana nufin taimako, Allah zai taimake su daga wurinsa. Ar-ruhu na zuwa da ma'ana guda uku a cikin Alƙur'ani mai girma. Ar-ruhu na zuwa da ma'ana ta mala'ika Jibrilu. Tanazzalal mala'ikatu war ruhu fiha, nan ruhu mala'ika Jibrilu kenan. Sannan ruhu na zuwa da ma'anar rai, wa yas'alunaka anir ruh. Sannan ruhu na zuwa da ma'anar taimako a nan kenan. Wa ayyadahum bi ruhin min, Allah zai taimake su daga wurinsa. Wa yudkhiluhumul jannat, sannan Allah zai shigar da su gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, waɗanda ƙoramu suke gudana a cikinsu, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin waɗannan aljannonin. Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, waradu anhu, su ma sun yarda da abin da Allah ya ba su. Ula'ika hizbullah, waɗannan su ne rundunan Allah. Ala, ku saurara, inna hizballahi, lallai rundunan Allah, humul muflihun, su ne masu samun rabo. Insha Allah anan za mu dakata, sai mu tashi darasi na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta,